Sorry.
Sai mu je a samu bank officials a mishi quick alert. Shine remedy. So yanzu ai bai turo account din ba. Yanzu wai ya kira masu kuɗin. Wai wasu ne za su ko sayi gida ko haya suka ba da kuɗi into his account, wai aka sace. Wai yanzu ya kira masu kuɗin za su turo masa da account ɗin, sai ya turo min. Yanzu jiran da muke kenan. In ya turo sai a je a yi wannan. Eh.
To, masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, ta haka dai ba a hango shi. Wani ne mai suna Saifullahi ya shigo tashar Abubakar Rimi, ya hau kan antena, ya hau saman antena da cewar zai kashe kansa. To amma dai yanzu ga 'yan sanda sun zo, ana ƙoƙarin a ga ya za a yi.
Amma ya ce
Nan ga DG din Abubakar Rimi, Hajjasa Ibrahim, tana bayani, tana magana tare da area command na hoto na 'yan sanda na Hotoro, no? Tana mai bayanin halin da ake ciki.
Za mu biya, ya ce sai ya ga alert. So na ce ya sako ya turo alert. So yanzu na kira shi, ya ce ya yi magana da wai man da suka sa kuɗin, za su turo mai account number. In sun turo, zai turo mu. Mu kuma sai a shirya da banki a ce a saka ya ga alert din, then he can come down.
To amma for how long zai zama?
Ya ce okay, let me call you.
Cash ma za a bashi, ba magana alert ba ne. Me yasa ba za a kawo wannan ba?
Na ce ai ya sako. We can arrange to have that.
Amma an kashe ne, ai sa zai so ake sako.
Eh, ai haka ya ce.
Yawa, alert shine zai je yana gaban sa yana
Eh, haka ya ce ai I told you that.
Ai alert akwai fake alert ai.
Eh, zai yiwu.
To ga shi shugabar gidan talabijin din tana ƙoƙarin samun sa a waya, shi Saifullahin, domin a ƙara jin bayaninsa.
So you can talk to him again, zai yarda da cash din. So amma where are we going to? I wish to have the cash.
Wannan ita ce antenar da yaron Saifullahi ya hau akan cewar yana daga can ciki, ba za a iya hango shi ba, amma dai yana can sama, akan cewar zai kashe kansa saboda kuɗinsa naira miliyan 1 da aka kwashe a banki, kuma kuɗi ba nasa ba. Yanzu dai ga shugabar gidan, ga kuma 'yan sanda sun zo, ana ƙoƙari a ga yadda za a iya ci, kuma ba zai sauko ba har sai ya ga alert.
Ɗazu ma kuma da ƙyar na sake kamo shi.
Wa alaikum salam.
Saifullahi.
Saifullahi. Lafiya lau. Alhamdulillahi. Kana magana da area commander ne. Yanzu kana ji na? Na? Yawa, yanzu muna tare da ita mai a shugaban gidan nan TV din. Akwai kuɗi a nan a wajenta wanda za a nan kasan yanzu alert ɗin yana da wuyan samu. Ka gane ko?
Abin da nake so duk ba na musu abu.
Eh.
Dan na sako kawai ku yi bincike akan
Na.
ƙarya ne nan.
Na'am.
Kuma har da ni ne idan na sako, idan har abin da na yi muku bayani ƙarya ne nan, in ma har da ni ne nan, ku yi a take. Amma dai wannan damuwar ta kuɗin da na shiga, na shiga da yawa a baya.
Eh.
Nawa ne nan da waɗanda ba nawa ba, har yanzu akwai bashin da sai dai Allah ne hore mini nan gaba in biya. Amma wannan ban san ta ya zan fara ba. Saboda haka idan har wani abu ake so ko a mene, idan an biya su in sako, sai a yi bincike akan komai, a tabbatar da abin da yake.
Wannan recording kake ne?
Yawwa, amma ni yanzu ba na hankali na, ban da hankalin da zan iya wani sauraron abu, damuwar ce ta min yawa.
Kana ji na?
Ne ma Allah ya kawo da na taho kan na zo nan na rarraye abubuwa, ko in sha maganin bera ko in je mota.
Eh.
Ta buge ni in kashe kaina, duk ba abin da ban raya ba.
Eh.
Kawo na ko wannan solution ɗin da idan da na hau ba zan faɗo in kashe kaina ba. Sai dai yunwa ko kishirwa ko bacci ya faɗo da ni in mutu daga nan.
Allah ku ɗan haƙuri da ɗauka, tunda muna ɗaukan namu, ku daina ɗauka
Amma sai an biya wannan kuɗin saboda ban san
Nawa ne kuɗin? Nawa ne kuɗin ne?
Kuɗin suna da yawa, kashi biyu ne nan. Wannan yanzu na fi damuwa a kai shine nan 500,000.
500,000.
Dan kun je test ɗazu sai da na je na yi musu complain, amma gaba ɗaya abin da suke cewa babu an yi amfani da ATM ɗina ne nan, an cire, ana biyan kuɗi ta wani site, kuma ni na san an yi haka.
Eh. To.
Ni na san an yi haka, ya zan yi da wannan kuɗin 500,000 naira?
500,000 dai mu bai fi ƙarfin mu ba a nan ƙasa. Kana ji na, Saifullahi? Kana ji na, Saifullahi? Saifullahi, kana
Ko ɗaya ban yi ba saboda irin wanda ya faru da ni.
A'a, ka yi haƙuri ka saurare ni, ka yi haƙuri ka saurare ni.
Zai faɗa mun wani ma dariya zai yi.
Kai.
Gobe akwai kuɗin da aka saka zai je mini a Eko ya fi shekara 2.
Eh.
Har gobe akwai wanda suke tsokana ta da irin wannan.
To
Kai musu ta wannan ta ne zan fara ganin su, ya za su fara kallo na?
Ka yi haƙuri ka saurare ni mana, ni maka magana.
Saifullahi.
Saifullahi.
Zaka ji. Saifullahi. Kana ji ko? Saifullahi. Kana ji ko? Ka sako, ga cash. Ga cash a hannunmu, ka sako a baka, ka daina kuka. Ka sako, ga cash a baka. To ba komai, ka sako, ga cash.
To kai Saifullahi, kai ba musulmi ba ne? To ai musulmi ai to ka sauko, ga kuɗin DG za ta baka.
Da Allah, da Allah.
Ka sauko, DG za ta baka kuɗin yanzu. To
Sai dai an tura kuɗin na account, an tabbatar da
ai babu alert, ba za ka samu alert din ba, ai ba network.
Wani ma alert ɗin da aka tura jiya na kuɗi duk aka gama kwasa su ban ga alert ba saboda ta kuɗa ne ban.
To yanzu in muka tura maka, tsaya ka ji Saifullahi. Yanzu in na tura maka alert ɗin in baka gani ba fa? Eh?
An tura, an turo da wani evidence ko ta mobile app ne ko ta mene, ai na sani ko ran da sati ne ko ran yaushe ne, ai mai kuɗin nan zai ga kuɗin sa.
To shikenan, muna jira ka turo account number ɗin. Ka gane? Ka gane Saifullahi, ka turo account number ɗin, kai nake jira. Kana ji ko? Ka turo account number ɗin, ina jira.
Wancan na bayan ka. Na Allah ku yi
Ka daina kuka. Ka gane? Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka daina kuka, ka ji? Ba komai, za a warware, ka yi haƙuri. To.
Ya ce wai ba zai shi Ba zai faɗo ba, yanzu yunwa ne za ta sa ya faɗo.
Ba zai ba.
In dai shi akan kansa wai ba zai
Ba zai
Eh, shi akan kansa ba zai faɗo bacci ko yunwa.
bacci ko yunwa ta
Yanzu kawai best bet ɗinmu ya turo da account number. Mu je banki kawai, mu je banki su yi alert ɗin, su ba mu debit alert cewa an yi, gashi ya gani.
Sai a tura.
Amma duk wannan zancen ba zai ji ba. Tun da ya yi, tun daga nan ana magana ya yi, ya yi, ya tafi. Ai yanzu sakowan ma aiki ne.
Aiki ne fa.
Eh.
Kuma ba wanda ya saba ba zai iya sauko.
Ba zai iya sauko.
Wala ba zai iya sauko.
Hawan
To yanzu zai turo alert ɗin
yanzu account number ɗin ake jira.
Ko kuma magana da shi sai a ɗauka, yana faɗa ana ɗauka.
Ai wai ya tura ne wai ma wai
Tun ɗazu.
Ba turo masa za a yi.
Tura ne a turo
Turo masa za a yi.
Shi ma turo mashi za
Ai ka san ya ce ya magana, ai bai gaya musu. Maybe.
Yanzu dai yaron an yi ya sako, ya ce shi dai ba zai sako ba har sai an tura wannan kuɗi. To yanzu ana nan ga area command, ga kuma shugabar gidan talabijin ta ARTV, ana dambarwar ya za a yi.
Suke bin sa bashi su za su turo account number, to yawwa.
Kuma an yi magana cewar ya sako, yana cewa shi ba zai faɗo ba, amma aka ga ya faɗo to yunwa ce ta duro da shi.
Account number muke jira. So we can go and arrange with the bank.
Yes.
He is waiting, ya ce wai yayi magana da wanda za su ba da account.
Want to send the account number.
Because shi ma wai turo masa transfer suka mai. He doesn't have the account number yanzu.
Kuma ya ajiye, ya daina ajiye wayar, ni ban san wannan dalili.
Da yake ajiye wayar a haka.
Ana ke ajiye wayar.
In aka kira.
Saifullahi.
A sama yake ba wannan.
Saifullahi.
Iska ce da yake.
Kana har yanzu ba su turo ma da account number din ba?
Ko ya ba da lambar mutanen.
To ko za ka ba mu number mu kira su?
Ai ni ba na so su sa su a damuwa. Amma dai wannan duk abubuwan da suke idan ta sako duk mai bincike a gurin.
Ni kakka damu da bincike. Kana ji ko?
Wannan idan aka da wannan babansa zai iya tsine masa ya san ya shiga wannan
Ga an kwana-kwana su hau su bi shi, in ya faɗo kansa yau.
Ai to ni ka gane problem ɗina? Ka gane ko Saifullahi? Ai ni account number ɗin muke so ka bayar. Waye? Su je, ai ba da abu, ai kan na gaji.
Nan kuma ga 'yan kwana-kwana su ma sun riga sun iso. Ana dai tunanin ya za a yi cewar ko za su hau ne ko yaya.
Ai yanzu ba wannan ba.
Gama da wannan.
Kuna yawa za ku bi shi ne?
Akwai wanda ya san shi?
Ba wanda ya san shi.
Ba wanda ya san shi. Ai ba ma'aikacin nan
Amma kawai shigowa yi ba.
Ai abin da muke so mu gane, yana da hankali noma?
Ya ce yana da hankali.
Lafiyayye ne.
Magana da shi.
Wai ya Farawa a nan kusa ne? Waye ya san mai unguwar Farawa?
Ya
Ta ce wai ai mai unguwar Farawan da shi ake maganan gida. In an kira mai unguwar Farawa, you will attest to that. Yawwa.
To shi yaron ya yi ci magana cewar mai unguwar Farawa ya san halin da ake ciki. To yanzu ga shi dai 'yan kwana-kwana za a an samu mai nambar mai unguwar Farawa, ga shi kuma za a kira.
Shi ya turo?
Shi ya turo.
Shi ya turo.
Sai ya jona da igiyar wuta sai waya ta yi caji, ai wata da caja.
Waya ma kan run down.
Yau mu ga hoton.
Sai da ya tura a social media.
Wannan shine hoton yaron da yake ƙoƙarin durowa daga saman antenar CTV.
Mai unguwa ne?
Kuma an yi tambayar ko yana da hankali, to dai hankalinsa lau. Gashi an sami mai unguwa ana mai magana, suna magana tare da area command.
Hotoro. Akwai wani yawa, akwai wani yaro nan ana kiran shi Saifullahi. Eh, Saifullahi.
Ya ce ya zo neman hayan gida.
Ya ce ya zo neman haya a wajen ku. Ka san ka na? Eh, shi Saifullahi ko? Yawa, to yanzu magana da nake yi da kai. Ya zo ya hau kan antena na nan CTV. Ya ce zai kashe kanshi. Eh, a nan CTV ba? To shi ne muke so da Allah in zai yiwu ku zo.
Ka zo ka yi magana da shi.
So da ka yi magana da shi ya sauko a bashi kuɗin. Don ya ce zai kashe kanshi. Eh, yana kan antena ɗin yanzu. Eh, daga ce. Eh, to ku yi sauri don Allah ku zo. Eh, nan cikin CTV duk muna tare da director, abin nan DG din da kowa da kowa. Yaron yana sama yanzu, ya ce shi zai kashe kanshi. Eh, to amin ranke da.
Dagacin ku shine muke ta magana.
Da gaske ne maganar? Maganar gaske ne akwai ta.
An fara samun ma bayani.
Shi ya yi confirming shi.
Ya yi confirming.
Ya yi confirming cewa
Ya yi confirming akwai maganar gidan.
Eh, labai, ka ji bayani ko?
To yanzu dai already an yi magana da dakacin Farawa da mai unguwar Farawa kan cewar sun san batun magana tasa, kuma ga sunan a tafe. Ta haka ya yi nisa ne ba za a iya gano shi ba, amma yana can ƙololuwar sama. Saura kaɗan ya ƙarasa can ƙarshe. Tun dai 'yan kwana-kwana ga su sun hallara, ga 'yan sanda sun zo, area command shi ma duka na nan Hotoro, duk ga su nan suna wannan guri.
Wanda ya ce an yi magana.
In aka je ta can baya ba za a hango shi sosai ba?
Hasken rana ne yake.
No, ta wancan ɓarin, saboda ta nan ba a ganin sa da kyau. So nake in hasko shi. Ga shi can dai.
Shado za ki gani.
Eh, sai dai shadow.
To kuma can rana ce za ta gani.
Can kuma rana.
Amma muna sama a ɗaukacin ɗazun ana ganin sa gashi nan.
Ana hango shi ta
Eh, kana kan ben.
Ta koma za ta
Eh, kana sama dan daga office da aka nuna mun shi gashi ina ganin sa. Yanzu ma kin gan shi a nan gefe.
Eh, ina kana hango shi nan, amma ta nan ba za su hango shi ba. To yanzu dai gashi nan shi dai ya kafe akan cewar zai kashe kansa in har ba a zo an biya abin da yake nema ba. 500,000. To yanzu muna nan muna jiran masu unguwar, mai unguwar Farawa da dakacin Farawa. Sai ku ɗan jinkirta mana kafin zuwan su. In Allah da sun zo za mu ƙara hasko muku wannan abin al'ajabi mai ban haushi na hawa irin wannan abun, mutane su za su hau kuma za su kashe kansu kan magana kuɗi ko wata biyu.
Sandan nan ta suka yi a bishin ya zo su ɗauki.